Ikon Allah, abin mamaki kenan, wani bawan Allah ɗan agaji ya tsinta miliyan 100 cash kuma ya maida su.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Ba wani wasa, da gaske nake yi, miliyan 100 ya tsinta kuma ya maida su.
Ka ji ƙarya, ka ji ƙarya.
Ina, ba fa ƙarya ne ba fa, maganan gaskiya ne. A jihar garin Katsina wannan abin ya faru. Miliyan 100 gayan na ya tsinta kuma ya maida su.
Ka ji ƙarya ko? Ka ji ƙarya?
Ai daman na san ba kowa zai yadda ba, amma wallahi wallahi wannan abin da gaske ya faru. Miliyan 100 gayan na ya tsinta kuma ya maida su.
This is unethical.
To har yanzu a Naija ana wannan?
Ni ma dai abin yana ta bani mamaki wallahi, a Najeriya a irin wannan lokacin yadda ake karɓan wannan kebura, ai dole abin ya ba mu kowa mamaki.
Ni kaina wannan abin ya ɗaure mu.
Haɓa malam, ka auna ka gani fa, a ce inda kai ne ka tsinta miliyan 100 nan, ya zaka kasance?
Ayo.
Miliyan 100 fa a irin wannan yanayin da ake ka tsinta kuma ka mai da su. Ba fa ƙananan kuɗaɗe ba ne ba fa, don wallahi wa'annan kuɗaɗen sai sun share maka hawayenka. In ma kana da ƙashin arziki shikenan, lokacin arzikinka ne ya zo.
A cikin ku waye yake da calculator, abin lissafi?
Ban gane ba, to me zaka lissafa kenan?
Lissafa min miliyan 300 a raba wa.
Miliyan 100 fa aka ce, ba miliyan 300 ba. Daga jin labarin kuɗaɗe kawai sai ka susuce, kai yanzu ma ka san inda kuɗaɗen suke ne?
Suna wajen mana.
A'a, ya fa mai da kuɗaɗen nan saboda hannu da hannu ya bamu wanda ya yadda kuɗin nan.
Ka ji mahaukaci marar lissafi.
Raba min miliyan 300 tsakanin mutum 10.
Kamar ya? Ni fa ban gane ba, na ga daga jin labarin kuɗaɗe ne kana nema ka haukace. Wa'annan kuɗaɗen ma fa ba ma kai ka tsince su ba.
Kaga, yi min lissafin nan. Yanzu saura mu shida kenan ko?
A lalle da alamun ka samu taɓin hankali, kuɗi ba wasa ba. Kai kuma fa me yake faruwa ne na ga kayi shiru haka?
Wani takaici ne yake ci mun zuciyata.
Wallahi ni ma takaicin nan ne ke ci mun zuciyata, a ce mutum ya tsinta maƙudan kuɗaɗe irin haka kuma wai ya maida.
Miliyan 20.
Miliyan 100 fa aka ce, ba miliyan 20 ba. Kuɗaɗen fa ba kaɗan ba ne ba fa, saboda wa'annan kuɗaɗen su ishe ka ka faifaya wallahi.
Ka gani?
Abin da akwai takaici, akwai ban haushi, a ce wai mutum ya tsinta miliyan 100 kuma ya maida su. Kai, wannan yaro, wannan yaro.
Abin nima yana damuna.
Ai ba ke kaɗai ba ma, abin yana damun duk wani ɗan ƙungiya irin namu. In ba haka ba wai a ce ka tsinta miliyan 100, miliyan 100 fa kuma wai ka maida su.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Ina ma da a ce ne na tsinta wa'annan kuɗaɗen, haba wa.
Ana ƙoƙarin cire ka daga cin haramun, amma sai shishigewa kake kana ƙoƙari sai ka kamo?
A ƙware ma kuwa, saboda ni ma wannan abin ya faru da ni jiya jiyan nan, gaya muku ne kawai ban yi ba. Ni ma na tsinta miliyan 150. Ofisa kenan, ofisa ya ji maganan kuɗi. Ai ina gaya muku wannan maganar, ni ma jiya jiya na tsinta miliyan 150.
Kan bala'i.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Ba wani wasa, da gaske nake yi. Jiya jiyan nan ne ma Allah ya mu wannan buɗe na tsinta miliyan 150.
Barka da zuwan ka kaji? Barkan ka da zuwa.
Ai dole a ce mun barka da zuwa kuwa, saboda ni ma yanzu na faso gari.
Wallahi ka zo da arziki.
Asalin arziki ma kuwa, saboda miliyan 150 ba wasa ba.
A ina kuɗin suke?
A'a, ba fa zan gaya maka inda kuɗaɗe suke ba a public, saboda kada a beni a murƙushe ni. Kawai ni dai abin da nake so yanzu ku mun lissafin kanku, saboda zan muku kyautan kuɗaɗe kuma ku mun lissafin kanku, wa'inda suke nan da ma wa'inda baya nan.
Mutumin da baya nan ba a sa shi a lissafi.
A'a, ina abokin mu dan Maidugurin nan yayi ne?
Ya tafi Maidugurin Benishek din ma, kana ji an ce mistake roll aka samu. Sun kau da shi.
To ai shikenan, tunda ya mutu kawai a bar maganar sa. Yanzu dai ina so ku lissafa min kanku, saboda kowanne a cikin ku ina so in bashi miliyan 10.
10 miliyan.
Warre ma kuwa, ai ku mutane na ne ai, saboda na samu kuɗi ai ba zan manta da ku ba, kowannen ku sai na bashi miliyan 10 10.
Baka girgije. Baka girgije.
Gaskiya akwai faifaya, don babu ruwanmu da 'yan hizba, abokane da 'yan mata zan ɗiba mu je hotel sati ɗaya sai kuɗin nan sun ƙare.
Ku riƙa tausaya wa iyaye. Ku riƙa tausaya wa iyaye.
Eh, kuma fa haka ne dattijo, ka zo da magana hankali. To ai shikenan, da iyayen da kowa da kowa ma kowa sai ya shana a cikin kuɗin nan. Haha, na ga sai murna kuke yi, duk tunanin ku ne ma ɓata gari ne, maci amana ne ko? To bari ku ji, miliyan 150 ɗin nan da na tsinta ne ma na mai da su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka ji mahaukaci marar lissafi.
Ah hab, ai ko ma me za ku ce dai ku ce miliyan 150 ne na tsinta kuma na mai da su.
Dama na fahimci kai munafiki ne dama.
Ah hab, ni dai ba munafiki ba ne wallahi, ni mutumin kirki ne, saboda na yi abin hankali, na tsinta kuɗi na maida.
Dalla gafara da Allah.
Oho, ko in gafara ko dai kan in gafara ma dai aikin gama ya riga ya gama, ni dai na maida kuɗi saboda ni ba maci amana ba ne.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Ni ba munafiki ba, na yi abun da ya dace, na tsinta kuɗi na maida.
Matsalar kai jahili ne a ƙauyen nan.
Kai, Ni ne jahilin? A matsayin ta na sai na faɗa maka ji barista Gogori Waliwalu, duk garin nan waye bai santa ba.
Amma ni kuwa na kasa gane cewa mutum ne a gabana ko dabba.
Kai kai kai, wai ku da kuke kware ni haka, wai ku kun san ko ni waye ma kuwa?
Fool.
Oho, na san dai kuna jin haushi ne saboda na tsinta kuɗi na maida, to an maida ɗin, duk abin da za ku yi ku yi.
Ina sharara maka mari wallahi.
Kuma ka ci ƙaniyanka.
Iye baba, ka ce me?
Nace ka ci ƙaniyanka.
Na ci me?
Nace ka ci ƙaniyanka.
Na'am.
Nace ka ci ƙaniyanka.
To kai baba, kai da kake zagi na, ni fa na yi abin da ya dace ne saboda na tabbata ko ku ne kuka tsinta wa'annan kuɗaɗen sai kun maida su.
In kai mahaukaci ne, mu ba mahaukata ba.
To ai ba wani maganan ma mahaukaci anan, saboda doka ne aka sa yanzu kaf Najeriya, in dai ka tsinta kuɗi to sai ka maida su.
Wallahi ba wanda ya isa.
Kamar ya ba wanda ya isa, kai da ba kuɗin ka ba, haba malam, ka ji tsoron Allah mana.
Tunda har ka ce min malam, ka kai ƙoƙari.
To kaga kuwa ta tabbata idan ka tsinta kuɗi sai ka maida su, ko da kuwa miliyan nawa ne.
Ƙarya ne wallahi.
Ba fa maganan ƙarya ne ba fa, saboda doka ne aka sa kaf Najeriya kuma ya zama dole abu dokan nan.
Babu shagen da isa.
Oho, wannan kuma dai kai ka sani, ni dai na soke haƙin da yake kaina, miliyan 150 da na tsinta na ji na nemi mai suna bashi hannu da hannu.
Au, ka bashi?
Na bashi mana, ni da ba kuɗi na ba, ba dole in bashi ba, tuntuni ma na bashi kuɗaɗen. Oho, aikin gama dai ya riga ya gama, saboda ni dai bana son cin kuɗin haram, don haka na maida wa'annan kuɗaɗen.
Ba maganin banza, maganin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma duka 'yan gidanmu ma da suka bani shawarar na maida wa'annan kuɗaɗen, saboda mu ba ruwanmu, abin duniya bai tsokale mana ido ba, ba mu da wani buri. Ni babban buri na ma bai wuce a ce a canza min wannan rigar ba.
Matsiyaci.
Wallahi har duniya ta naɗe ba za ku yi arziki.
Ai gwara kakkai arzikin, amma kuma ka tsaya da tsoron Allah, ya fi maka sauƙi.
Tsoron Allah fa ka ce, Rabi'u. A bakinka yau?
Ƙwarre ma kuwa, ai ni ɗin na daban ne, saboda tun ba yau ba dama na gaya muku ai.
Dan na can kamar shiru ka bala ka ji ko?
To na ji, na ji, na yi shiru ɗin, ni daman wucewa zan yi. Miliyan 150 ne dai na tsinta kuma na mai da su. Don haka na wuce, na baku lafiya.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Fool.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.